أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin karatun tauhidi. A darasin da ya gabata mun ji bayanin da Abdullahi ya yi ma Abdul Nabi akan abubuwan da suka shahi wato tauhidi da aƙida, wanda bayan ya kawo mishi wato labari da abubuwan da suka gabata akan turo Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da aka yi a cikin wato Laraba a lokacin jahiliya don ya kira su zuwa ga tauhidi, zuwa ga kaɗaita Allah da bauta. Sai Abdullahi wato Abdul Nabi sai mamaki ji wancan labari da aka bashi, ya ce haza kalamun khatirun wa ajib, ya ce labari ne mai ban mamaki kuma yana da haɗari kamar yadda ya ji shi. Sai ya ce fa hal min dalilin alaihi, ko kana da wata hujja da zaka gaya mu akai? Abdullahi sai ya ce al'adillatu kasira, dalilai suna da yawa. Min ha qawluhu azza wa jalla, daga cikin dalilin da zani baka shine faɗa Allah madaukakin sarki inda Allah ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah fa qul afala tattaqun. Wannan aya da inda Allah madaukakin sarki yake bayani cewa ka tambaye su wane ne yayi wato yake arzuta ku daga sama da ƙasa, arzikin sama da na ƙasa wa yake sauka muku da shi? Sannan wayan mallaki ji da gani, wa yake da iko akan ji da gani, kuma wa mallaka muku shi, kuma wa yake da iko akan shi? Sannan wa yake hitar da raye daga cikin matacce, wato matacce hitar da kuma matacce daga cikin raye? Sannan ya ce kuma wato wa yake gudanar da al'amura na rayuwar duniya da duk abin da ke kasancewa yake gudanar da shi? Fa sai quluna la Allah ce duk idan ka musu wannan tambayoyi za su ce Allah yake wannan. Wa qul afala tattaquna, Allah ce me yasa ba za ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokin shi ba? Sai aya ta gaba ce wa qawlu azza wa jalla, inda Allah madaukin sarki ya ce qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, ka tambaye su wane ne yake da ƙasa da abin da ke cikin ta idan dai kun kasance kuna da sani. Ƙasa da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya wa yake da iko da shi, wa mallake shi? Wato sai quluna lillahi, za su ci duka abin da aka faɗa na Allah ne, sama da ƙasa da duk abin da ke cikin su na Allah ne, shi mallake su. Qul afala tadhakkarun, Allah ce ba za ku tuna wa'azantu ba, ku tunatu, wato ku gane cewa ku san girman Allah, ku san shi ya cancanta abota mishi, ku ji tsoron shi, ku kiyaye dokokin shi. Qul man rabbus samawati sab'a wa rabbul arshil azim, ka tambaye su wa yake da wane ne ubangijin sammai bakwai da kuma ƙasa da kuma ubangijin wato al'arshi mai girma. Sammai bakwai guda bakwai nan wa yake da iko akan su, wa mallake su, wane ubangijin su, da kuma wane ne ubangijin al'arshi mai girma? Sai quluna lillahi, Allah ce dukkan tambaye su za su ce Allah yake da wannan, Allah ya mallake shi. Qul afala tattaqun, Allah ce ka ce musu me yasa ba za ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokin shi ba? Qul man rabbus samawati sab, aya ta gaba sai ce wato qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun, sai quluna lillahi qul fa anna tusharun. Wato inda Allah ya ce ka tambaye su wane ne yake da mulki, wa ya mallaki komi da komi, wa yake da iko akan komi ya mallake shi, wato sannan shi yake da ikon ya tsare, ba a da iko a tsare akan shi, bi ma'ana yana iya kare ka daga duk wani abu da zai cutar da kai, amma shi idan ya so jarabe ka ya shahe ka da rashin lafiya ko cuta, ba wanda ya isa ya hana. In Allah ga damar shahe ka da duk wani abu wanda zai hana ka, zai hana shi, amma shi in so kare ka da duk abin da yake so zai kare ka, shi yake tsarewa ba ya tsarewa akan shi. Sai ya ce idan kun kasance masu ilimi masu sani, sai ya ce ai duk Allah yake wannan. Allah ya ce me yasa kuka zamo kamar an sihirce ku, an muku sihiri, an muku siddabaru, ga gaskiya ga ta amma kun kasa gane ta, sai a zo a ja ku da wasu maganganu a batar da ku daga gaskiya, kasa fahimtar ta. Idan dai ku wato masu hankali ne da tunani, duk wannan dalilai da aka tambaye ku kun san Allah yake halitta, yake kashewa, yake raya, yake arzuta, yake ba da lahiya, yake komi da komi, yan mallaki duniya da abin da ke cikinta, kun san shi yake wannan, me yasa ba za ku bauta mishi ba, ku bar bauta abubuwan da kuka riƙa a matsayin alloli abin bauta? Wannan shine dalilin.